Fa daga bisani shirin nan ya rikice, wato shirin nan mai dogon zango da kuka sani, Gidan Sarauta, ganin cewa a yanzu an tafi batu, ganin cewa fa a yanzu Prince Bello an yi dakatar da shi, ganin cewa fa a yanzu an dakatar da shi a cikin shirin nan mai dogon zango, wato kan Gidan Sarauta. Sai dai an yi missing ɗinsa, an saka Sadiq Sani Sadiq a cikin shirin nan mai dogon zango, wato kan Gidan Sarauta. Sai dai masu kallo da sauraron mu, me za ku iya cewa ganin cewa fa a yanzu shirin nan mai dogon zango ya riga ya zo ƙarshe, ganin cewa fa an cire wannan jarumin Kannywood ɗin, wato kun takwas sani, Umar M Sharif, wato kun ana mai lakabi da suna Prince Bello a cikin shirin nan ne dogon zango Gidan Sarauta. Sai dai Prince Bello ya iya acting a baya, idan ba za ku manta ba masu kallon mu da sauraron mu, shi ya ɗau a watan shekara, ganin cewa fa ya ce yake fitar da acting ɗinsa a cikin shirin na mai dogon zango, wato kun Gidan Sarauta. Sai dai Bello ya kamu da soyayyar Bintu kamar ba zai iya rabuwa da ita ba. Sai dai a baya Bello ya rabu da Bintu, ganin cewa fa mahaifinsa ya yi umarnin cewa fa ya gaggauta sakin Bintu, ganin cewa fa da baya a
baya 'yan uwansa sun matuƙar juya masa baya, ganin cewa fa.
Sai dai shirin na mai dogon zango, wato kwan da kun sani, Gidan Sarauta, ganin cewa fa a yanzu masu kallo da saurare sun riga sun tsaro ta, ganin cewa fa a yanzu tun da aka cire Umar M Sharif. Sai dai masu kallo da sauraron mu, wasu suna cewa shirin nan ya zo ƙarshe, wasu kuma suna cewa shirin yanzu aka fara shi, ganin cewa Sadiq Sani Sadiq ya iya acting. Amma mai kallon mu, mai sauraron mu, me zaka iya cewa ganin cewa fa idan wannan ne kasance shigowar ka da wannan channel mai albarka, muna mai roƙonka daga danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyan mu ganin mun nuna muku cikakken bidiyon a ya ce abin da ya faru, ganin cewa fa a cikin shirin nan mai dogon zango da kuka sani, wata gidan sarauta. Sai dai shirin mai dogon zango ya riga ya rikice, ganin cewa a yanzu turka shi rikici ya riga ya balle, ganin cewa an cire Prince Bello. Sai dai Ma'azzam ba zai auri yar gidan Badariya, yar gidan tafi da ba, wato kwan Badariya da ya kamu soyayyarta. Sai dai kuma daga gidan Fa'iza, ita ma Fa'iza an yi umarnin cewa fa da ita Bello ba zai dada ita gidan mijinta ba, kuma ga Bintu ta shiga tsalla-tsalla. Sai dai jarumin Kannywood ɗin da aka saka a cikin shirin na mai dogon zango, wato kwan Gidan Sarauta, wato kwan Sadiq Sani Sadiq, ganin cewa a yanzu ya kamu da soyayya Bintu, ganin cewa fa a yanzu ya riga ya dasa wa Bintu kwai a cikin zuciyarsa, sai dai ba zai taɓa ciruwa ba. To fa masu kallon mu da sauraron mu, sai dai ku ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka, ganin ya ce wannan shirin rikici ya riga ya balle a cikin sa, ganin cewa an cire wannan fitaccen jarumin Kannywood tun wata kwan Umar M Sharif, wata kwan da muke masa laƙani Prince Bello, ganin cewa fa a yanzu an riga an sako sabo, wata kwan Sani Sadiq. Sai dai daga baya dai jami'in Kannywood ɗin nan dai Prince Bello mun ji ta bakin sa, ganin cewa fa ya kamata ya mana ƙarin bayani akan shirin na mai dogon zango, sai dai abin ya jira. To fa sai dai cikin mun shiga cikin shirin a yanzu, masu kallon mu da sauraron mu, ganin cewa fa a yanzu Yarima hankalinsa ya matuƙar tashi, ganin cewa fa a yanzu Fa'iza ta bin umarninsa, ganin cewa fa a yanzu sun haɗa ina su ina su da shi da mahaifiyarta da ita da mahaifiyarta, ganin cewa sun bar shirin nan sun bar gidan sarauta, ganin cewa a yanzu Fa'iza ta sami mijinta za ta aura kuma da zai kula da ita, tunda a baya Bello ta so shi kamar ta hallaka rayuwarta. Sai dai Bello ya juya mata baya, ganin cewa fa ya nuna mata isa da mulki, ba za ta iya soyayya da shi ba. Sai dai da abin bai ɗaɗa Fa'iza da ƙasa ba, ganin cewa fa sanadiyar kishin da take wa Bello, akan haka ta yi wa Bintu silar muguntar da aka kashe ɗan da ke cikinta. Duk Fa'iza tana kishi ne don kar a samu zuri'a a cikin shirin nan mai dogon zango, wato kan Gidan Sarauta. Ganin Fa'iza ta nuna tsararren kishinta da ba ta son Bintu ta sami zuri'a, shine ta haddasa wannan mummunan munafurci da kiristanci, ganin cewa an kashe yanzu ɗan da ke cikin Bintu. Sai dai a yanzu shirin mai dogon zango ya kamata za a sake shi a 24 ga watan Ramadana, ganin cewa za mu kawo muku cikakken shirin da aka saka muku shi. Sai dai mai sauraro, biyo mu ƙarshen wannan channel ɗin yacce za mu nuna muku tun da rikicin ya riga ya balle. Amma mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko, muna mai roƙonka ya kamata mai sauraro ka danna mana alamar sararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe idan muna dako. Assalamu alaikum warahmatullahi.